واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamarsa da ƙaddarawarsa ya tsawaita rayuwarmu zuwa wunin Laraba, 9 ga watan Rabi'u Thani, hijira shekara 1447, wanda ya dace da 1 ga watan 10 shekara ta 2025 miladiya. Allah madaukakin sarki ya sake ni'imta mu da haɗuwa cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba da ke cikin garin Gumau. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mu wannan gari albarka, Allah ya ƙara masa kariya da aminci. Allah tabaraka wata'ala ya ƙara albarka cikin sana'o'in garin, ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa cikin garin da sauran garuruwan musulmi gaba ɗaya. Insha Allah, kamar kowace mako za mu ɗora a cikin darasinmu a littafin nan mai albarka, Khuluqul Mu'min, na babban malami Sheikh Dr. Mustapha Murad rahimahullahu ta'ala. Yau insha Allah za mu yi darasi na 10 a cikin wannan littafi mai albarka. Za mu tashi a shafi na 20 daidai, wanda kuma muna magana ne akan gaba da malam ya sanya wa take da khasa'is al-akhlaqi fil Islam, keɓantattun al'amura da suka shafi ɗabi'u cikin addinin Musulunci. Kenan waɗansu halaye da Musulunci ya keɓanta da su, wanda kuma waɗannan khasa'is da su ne ake bambance addinin Musulunci da addinin da ba shi ba. Ko da wani ne wanda yake da'awan shi, yake ikirarin shi musulmi ne, in ya shigo da wani abu wanda ya saba wa Musulunci, da irin waɗannan sifofi da halaye ne ake gano wannan abun ashe ba ƙarya ne mutumin nan ya faɗa, ba Musulunci ba ne abin da ya zo da shi. Kenan wasu halaye ne da ɗabi'u da sifofi wanda da su ake gane Musulunci da abin da ba Musulunci ba, kuma da su ake gane musulmin ƙwarai da musulmi na banza. Malam ya ce waɗannan khasa'is suna nan, suna da adadi wanda yake mai ɗan yawa, amma dai ya ɗauko waɗansu wanda yake jero mana su ɗaya bayan ɗaya, wanda ya kawo mana na farko wanda a kansa ne muke a yanzu. Ita ce al-khasisatun rabbaniya, ko da ita ce wacce muka yi aka fara, wanda daga cikinta wayannan khasa'is guda takwas ne. Na farko ita ce khasisatun rabbaniya, wanda a cikinta muka yi fara bayanai har muka zo gaba na biyu a ciki, wanda ya kawo mana al-asma'u was sifat na Allah jalla wa ala, wanda ko a cikin su malam ya ce in mutum yayi dubi yayi nazari zai ga ababen da Musulunci ya bambanta da shi da abin da ake jingina masa na ƙarya da kuma addinai na ƙarya wanda ba na Musulunci ba. Wanda mun tsaya a ƙarshen sunan Allah Maɗaukakin Sarki Alkarim, ko da Aljawad, wanda malam ya ce waɗannan sunaye gaba ɗaya yastanbitu minhuma khuluqul ƙarami was sakha, a cikinsu ake istinbadi na ɗabi'a irin na karamci da kyauta. Yau za mu tashi akan sunan Allah Maɗaukakin Sarki na Alhafizu. Allah Maɗaukakin Sarki muke roƙo ya mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Kuma kamar yadda na faɗa jiya, maganar Malam Awal lallai an dawo, jiya ya dawo, Yana nan a gida, wanda ya samu dama zai iya zuwa domin duba shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ba su lafiya gaba ɗaya, da shi da ɗaya malamin namu, Malam Bala Adam. Sannan kuma yau shine wai ranar menene ma? Allah ya sauke, wai Independence Day. Ai babu 'yanci a Najeriya. Babu 'yanci har yanzu a Najeriya. Da haka ba wani murna da ɗan Najeriya zai yi da wannan wuni, sai dai kawai ya yi wa ƙasarsa addu'a akan yaudara da aka yi wa ƙasan, kuma aka haɗa kai da waɗansu 'yan ƙasan aka ƙara tabbatar da yaudara. Sai ya zamo ita kanta ƙasan maganan 'yanci babu 'yancin da aka bata. Sannan kuma wanda suka ke kan madafun iko a ƙasan suna ƙara bautar da sauran 'yan ƙasan. Da haka bauta a cikin bauta, su suna bauta wa Turawa, su kuma 'yan ƙasa suna tilasta wa 'yan ƙasa su bauta musu. Abin da ake kenan a Najeriya. Manya-manyan ƙasan duk wannan ta'addancin da ake yi da sace-sacen dukiyan duk suna yi ne biyayya wa waɗansu manya-manyan ƙasashen duniya na Turawa na arna. Su suke ɗora su a kai kuma suka bi su. Su kuma sun zo suna ɗiban wasu wawayen cikin mu, su ma suna bautar da su. A baka bindiga, a riƙa baka 20,000 ko 10,000 kana kashe ɗan uwanka talaka. In ba tsaban mahaukaci ba, wa zai yi wannan abu? Ai mahaukaci sai ɗan Najeriya. Kai kana jin ana irin wannan abu a sauran ƙasashe ne? Ko me za ka ba wa ɗan ƙasan ka ce wai ka ba shi dukiya ya zo ya hana zaman lafiya a ƙasansa, zai yadda da wannan ne? Ba zai taɓa yadda ba. Haraji ma bai yadda, bai ɗan ƙasa na gari bai yadda a hana ya haɗa baki da wani a hana ƙasan shi harajinta ba, wanda za ta samu haɓakan tattalin arziki da shi. Balle kuma a ce wai shine za a zo ana ba shi kuɗin da bai taka kara ya karya ba, ana ba shi manya-manyan makamai, yana zuwa yana kashe 'yan uwansa, yana lalata dukiyan ƙasansa. A zuga ka, ka yi zanga-zanga, ka cinna ma wancan sakatariyan wuta, ka cinna ma wancan ofishin wuta, kuma dai da kuɗin ƙasan kan da a sake ɗiba a gyara. Ai in ba wani mahaukaci ba, ba wanda ake masa wannan. To da Najeriya kenan, bauta a cikin bauta. Manyan ƙasan suna bauta wa Turawa, talakawan ƙasan suna bauta wa manyan ƙasan. Idan wani ɓarna ne wani yake yi, talaka shi ne zo ya kare shi. Yanzu a tsakanin talakawa ne fa da ka ji ana musu, ga wannan an zaɓe shi shugaba ko wakili, a tsakaninsu ne da ka ji ana musu, wannan yana kare shi yana cewa ya yi abin da ya kamata, wannan cewa bai yi abin da ya kamata ba. Su yi faɗa har a yi doke-doke, a yi zage-zage, wannan ya kafirta wannan, wannan ya tsine ma wannan. Duk fa a Najeriya ake irin wannan haukan. Mutum yana cutanka kuma kana ba shi kariya saboda tsaban shashanci da hauka. Allah Maɗaukakin sarki ya saita mana al'amarin ƙasarmu, ya daidaita al'amarinta, ya daidaita na jagororinta, ya daidaita na talakawan ƙasan, ya fitar da mu daga cikin wannan mummunan yanayi da muke ciki na bauta a cikin bauta, ya dawo da al'umman ƙasan cikin hayyacinsu. Wannan shine kawai mu addu'an da za mu yi a irin wannan rana, amma ba murna kan babu, sai dai baƙin ciki. Malam ya ce, wasmul Hafiz fihi isharatun li khuluqil amana. Sunan Allah Maɗaukakin sarki na Alhafizu kenan, mai kiyayewa, mai tsarewa. Wannan suna fihi isharatun, a cikin wannan suna na Allah Maɗaukakin sarki na Alhafizu akwai nuni li khuluqil amana, zuwa ga hali irin na amana. Domin duk wanda aka ce mai kiyayewa ne, to kaga kiyayewa ai kamar duk abin da aka baka kenan za a same shi yadda yake, kuma za ka ida shi a yadda aka yi da kai za ka ida. Don haka kenan sunan Allah Alhafiz yana karantar da mu ne mu zama masu amana. Ka zama mai kiyaye duk abin da aka danka maka wanda ba naka ba, waninka ko al'umma ta baka, to ka kiyaye. To kaga inda ce waɗannan shugabannin da suke jagorantar mu sun fahimci irin wannan, ba za su yi abin da suke yi ba. A baka kana wakili, a yi ta danƙara maka kuɗaɗen jama'a, ka ja ka kwanta a kai, sai ka bushi iska, sai ka zo ka ɗan raba ma wasu ɗan wani abin da bai taka kara ya karya ba. Kana shugaba, ka ɗauki alƙawarin tsare jinin al'umma da addininsu da mutuncinsu da kaza da kaza da kaza nasu.
Amma da ka kai kanka ragan mulki na shugabanci, ba abin da ya dame ka da wannan. Kawai me zaka tara da kai da iyalanka? Ana kashe mutane a can ba ruwanka, ana sace dukiyar mutane a can ba ruwanka, ana kaza a can ba ruwanka, ana shigo da ƙwaya cikin al'umma, duk wannan bai dame ka ba. To kaga wannan rashin fahimtar sunan Allah Al-Hafizu, da haka sai ya zama ba su da amana. Ga amanan dai su suka zo suka nema, har suka raba kashe dukiyarsu don a ba su amana, amma ina ayya, sun ci amana. Ko manzon Allah ne ya faɗa mana cewa shugabanci amana ne, kuma za ta zama nadama ga waɗansu a ranar alkiyama. Amma dai mu kan mun san wakilanmu da shugabanninmu ba mu suke wakilta ba, ba mu suke shugabanta ba. Abin da muke da buƙata a yi mana ba shi suke yi ba. A cikin kashi 100 ko kashi 10 ba sa yi. Hidiman gabansu kawai suke yi, suna ta yawon banza. Amma akwai hisabi, akwai hisabi. Mutum ba zai zo da gangan ya riƙa cin amanan mu kawai, yana abin da ya ga dama da dukiyan mu, yana abin da ya ga dama da rayuwar mu da lafiyar mu, kuma ya ce waya haka kawai ya ci ya tafi a banza ba. Da mu je mu haɗa can. Akwai inda za a haɗe. In sun gyara mun yafe ko bayan mutuwar mu, in ba su gyara ba kan aba biya biya, in an je can za su biya. To haka dukkanin wani shugabanci da za a baka na amana, hatta matarka an baka ita amana ne, ka zamo mai kiyayewa, mai tsaro a kanta. Ɗan da ka haifa Allah ya baka shi amana ne, ka zamo mai tsaro, mai kiyayewa a kansa. Wasmis Sabur, sunan Allah Maɗaukakin Sarki na As-Sabur kenan, mai haƙuri. Yuta'allamu minhu khuluqus sabr, a cikin wannan suna ake koyan hali irin na haƙuri. Da haka mutum ya zamo mai haƙuri. Yanzu duk wannan zaluncin da ake yi, kar wani kuma ya zo ya ce maka a fita zanga-zanga, a yi zanga-zanga na lumana ko na wane ne a ƙwato ‘yanci. A musulunci kuma abin da ya ce mana, in ka tsinci kanka a hannun shugabanni irin waɗannan, shine ka yi haƙuri, ka ba su hakkinsu da yake kanka, naka hakkin ka roƙi Allah ya fitar maka. In ka yi zanga-zanga, to kaga kai yanzu abin da manzon sallama ya ce a yi baka yi ba, kai yanzu baka yi haƙuri ba, da haka ka yi hasara. Cin amanan su ya sa kai ma ka zo ka faɗa cikin marasa haƙuri. Ina fata an fahimta. Da haka idan mutum yana hidima na amfanin al'umma, idan shi ake cutarwa, to ana so ya yi haƙuri. Amma idan addininsa ake cutarwa, a nan kuma ba magana haƙuri. Babu haƙuri. Haƙuri kuma akan wannan, to sunan mutum shi kuma shashasha. Duk lokacin da aka taɓa addini, to a nan ne zaka nuna jarumtakanka. Amma in aka taɓa ka, to ka nuna kai mai haƙuri ne. Ina fata an fahimta. Wasmul Halim, sai sunan Allah Alhalim, mai juriya. Yu'khadhu minhu khuluqul hilmi, a cikin sa ake ciro hali irin na dauriya, mutum ya zama mai juriya. A yi maka yau, a yi da safa, a yi da rana, a yi da yamma, a yi da daddare, a yi gowa Shagari, a yi jibi, a yi bayan sati ɗaya, a yi bayan wata, a yi bayan shekara. Ka yi ta dauriya, ka yi ta jurewa. Ina fata an fahimta. Haka nan ta fuskan ibada, ka yi sallan da safe, ka yi da rana, ka yi da yamma, ka yi da daddare, ka sake da daddare, ka yi kuma da sanyin safiya. To wannan duka ka jure akan haka. Haka nan cikin tarbiyyar yara, ka musu nasiha yau, gobe ma ka musu, jibi ma ka yi musu, ba za ka kosa ba. Addu'a, ka yi musu yau, ka yi musu gobe, ka yi musu jibi, ka yi ta maimaitawa, ka zama mai mene? Mai juriya. Ina fata an fahimta. Ba a san mutum ya zama mai kosawa akan abin da yake kansa, wanda kuma sai da shi zai ci nasarar duniya da lahira. To kar ka zama mai kosawa, a ka zama mai juriya. An gane? Wasmul Afu, sai sunan Allah madaukakin sarki na Al'afu, mai afuwa. Yata'allamu al-abda minhu khuluqul afwi. A wannan suna na Allah madaukakin sarki na Al'afu, bawa yake koyan hali irin na afuwa. Fa'fu wasfahu, ku riƙa yin yafiya kuna kau da kai. Na fata an fahimta. Za a yi maka wani abu mara daɗi, kana da iko, kana da daman da zaka iya wanzar da fushinka akan wanda ya maka ba daidai ɗin nan ba. Saboda duk wata dama Wanda da a iya amfani da ita a ɗauki fansa, kana da ita a hannunka, amma sai ka yafe. Ina fata an fahimta. To Allah madaukakin sarki ai kaga yana da dama akan kowa. Ko akwai wani wanda Allah bai da dama akan sa ne in ya masa ba daidai bai damƙe shi? Amma kaga sai mutum yayi kuma sai Allah ya yafe masa. To kai ma ka ɗauki wannan sifa, ka koyi wannan hali ta yafiya. Ina fata an fahimta. Wa asma'il ghafur wal Ghaffar was sittir. Sittir, wayannan sunaye na Allah madaukakin sarki na al-ghafuru mai gafara, al-ghaffaru mai yawan gafara, as-sittiru mai sitirtawa. Waɗannan sunaye guda uku duka yustakhraju minha khuluqus sittir, khuluqus sitr. Daga cikin waɗannan sunaye guda uku duka ana ɗauko wato hali irin na sitirtawa, rufe abu. Domin kalman al-ghaffar daga al-mighfar ne. Me mighfar? Shine hulan kwano. Ina fata an fahimta. To hatta gafara da ake roƙon Allah madaukakin sarki gafara, in ka ce Allah ya yi mana gafara, abinda kake roƙo shine Allah ya lulluɓe maka abinda kai na ba daidai ba, ya suturta shi. Ina fata an fahimta. To Allah madaukakin sarki al-ghafur ne, mai gafaran ne, yana lulluɓe wa mutane aibubbukan su, waɗansu laifuffuka da suke yi bai bayyana wa duniya ta sun sani ba. Sannan kuma shi gaffar ne, al-gaffar mai yawan kuma yin hakan ne, yana yawan rufewa. In ba haka ba, wani in ya miƙa maka hannu ku sallama, ba za ka iya miƙa masa ba, saboda ƙazantar da hannun yake shiga yayi yawa. Yana kisan kai da hannun, yana caca da hannun, yana kwankwaɗon ƙwaya da hannun, yana taɓa matan banza da hannun. To kaga wannan, in waɗannan abubuwan a ce Allah yana bayyana shi, ana ganin alama a jikin mutum, me wannan dai miƙa maka hannu ka miƙa masa ne? Ba za ka iya ba, ƙyamansa za ka yi. To amma Allah al-Ghaffaru ne, mai yawan mene? Lullubewa ne. Shine kuma as-sittir, mai suturtawa. Duka dai ma'anan suna kama da juna, lullubewa ne. Don haka kai ma ka zamo daga cikin halinka akwai rufe asirin mutane. Idan ka ci karo da mutum, Allah ya jarabce ka, kaga aibunsa, kaga tsaraicinsa kenan, ka ganshi yana aikata wani halin da baka yi tsammanin yana yi ba, to ba zuwa da kai kana ba da labari ba, a'a, sai ka yi masa nasiha. Eh, ka yi masa nasiha kuma ka rufa masa asiri. Amma in kuma wannan abun ya zamo ka mai da shi a matsayin makami, bar ka yaƙe shi, ka tallata wannan abin da yake yi, to za ta koma kanka. Domin duk mutumin da ya ɗauki ɗabi'an kullum fatansa ya ga aibin mutane ya yaɗa, to sai Allah ya jarabce shi da waɗannan halayen. Wala Allah ya gana wancan hali ɗaya ne ya yaɗa, ya gana wancan kalan wani halin ne mummuna ba irin na wancan ba ya yaɗa, ya gana wancan, gana wancan, ya ga halaye kala 10 a wajen mutum 10 ya yaɗa, to shi sai Allah ya jarabce shi da 10 gaba ɗaya shi kaɗai. Gaba aka ci ko baya? Kaga an ci baya, yayi hasara. Tunda Allah bai bari kowa ya gani ba, sai kai ya bari ka gani, to kai ma sakin ka masa nasiha ka yi gaba. Bakinka ƙanin ƙafanka. Ina fata an fahimta. Allah ya gafarta mana. Wasmul aziz, sai sunan Allah madaukakin sarki na al-aziz. Ya ta'allamu al-abda minhu khuluqu izzatin nafs. A cikin wannan suna bawa yake koyan hali irin na izza. Eh, ka riƙa jin zuciyarka a ranka, ka riƙa jin cewa kai fa ba kaskantaccen mutum ba ne. Ina fata an fahimta. Ka riƙa jin izza, izza irin na musulunci, ta fuskan yadda zaka mu'amalanci mutane da yadda kake ganin girman Allah, ka ji kai ba kowa ba ne. Amma kuma ta fuskan yadda zaka bayyanar da kanka, to kar ka riƙa nuna cewa kai kaskantaccen mutum ne da haka kowa ya zo ya taka ya wuce. A'a, ba haka ba ne. Wanda ya mutunta ka, ka mutunta shi. Wanda ya tsara mutuncin shi, aka tafi a haka. Amma wanda yake so ya nuna kai ba kowa ba ne, kai ƙasashe ne, bayan ga ka musulmi, a to a nan kan ka nuna masa kai fa kana da izza. Ina fata an fahimta. Shine abin da zai bayyana maka a wancan aya da Allah madaukakin sarki ya bayyana sifofin mutanen da suka yi imani da manzon Allah Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A'izzatin, na'am, adillatin alal mu'minina, a'izzatin alal kafirin. In suna tare da mu'mine suna nuna su ba kowa ba ne, amma tare da kafirai suna nuna a su fa suna da izza. Kaga wannan halin ma da yawan mutanen mu yanzu an canja. Yanzu wani a cikin ku ne yake nuna shi wani ne, amma in ya je wajen arna an kaga yadda yake karya baki, yake karya murya, abin sai baka takaici da bakin ciki, saboda zuciyarsa akwai munafunci, imanin babu. Amma ba yadda za a yi mutumin da imani yake yadda su a zuciyarsa ya riƙa zuwa yana ƙasa, sai ya cutar da addininka. Amma ka nuna masa addininka, ai kai mutum ne mai addini, kuma Allah ya baka kima da daraja, ko kana aiki a ƙarƙashinsa, to zai riƙa shakkanka. Shine mai gidanka, amma shakkanka zai riƙa yi. Amma in ka zubar da kanka, to shikenan zai taka ka, kuma ba abin da zaka samu. Haka da ka masa wahala, in ya mutu ka ci gaba da bauta wa 'ya'yansa. ‘Ya'yanka su ma su taso su gaji wannan bautan wa jikokinsa, tunda kai ka zama lalatacce. Yana da matuƙar muhimmanci mu kiyaye wannan. Sai ismul annafi, ya ta'allamu al'abda minhu khuluqut tawaddud. Yana ƙaunar ka, to ya amfanar da kai da baiwan da Allah ya masa. In na ilimi ne ya maka, ya amfanar da kai da ilimi. In na dukiya ne, ya amfanar da kai da wannan dukiyar. In dama ne Allah ya bashi, ya amfanar da kai da me? Da wannan daman. Amma kana kullum, "Wani ai masoyina ne, ina ƙaunarsa, kaza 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 kaza," amma yana da daman da zai baka, sama maka ofa, ya ƙi maka wannan. Sai dai matanka ta aihu ka gida, ranka ya daɗe, ko His Excellency ko distinguished ko honorable, ta sauka fa mai ɗakin, kaza kaza kaza, ya ce a to shikenan, eh, ba matsala, sai ya turo maka da 40,000. Amma ga ofa fa yana da daman da zai baka, ya hana. To kaga wannan maganan banza ne, ce yana son ka. A yana so ka ci gaba da masa wahala, shine kawai dalili kenan. In ku zauna hira hiran duniya, a wannan shi ma ƙarya ne kawai, ka fita sha'anin ka kama wani abokin harkan. Ga kuɗi, hira in an yi hira, an yi hirar da kai hirar da ka burge shi, ka bashi dariya, sai ya baka 2,000 ka je ka yi cefa ne, ko 5,000. Shi ma wannan ka fita sha'aninsa. Ko he lokacin zakka ya baka 50,000, a wannan ka fita sha'aninsa, ba mai ƙaunar ka ba ne. Eh, ka canja abokan harka wanda da kuke ƙaunar juna tare da su, wanda in ilimi yake da shi zai maka nasiha. Eh, ganin ido ba zai hana shi cin kayi ba. Kenan kai ba daidai ba zai maka nasiha. Abin da ya kamata ya kwadaitar da kai zai kwadaitar da kai na alkhairi. To wannan abu mai ƙaunar ka ne, ka zauna tare da shi. Yana da dama, in daman ƙofa ya zo, zai duba wajen da ya dace da kai da ɗawainiyan da yake wuyanka, ya samar maka da aiki a wajen. A wannan da gaske yake ƙaunar ka. A dukiya yake da ita, eh, to zai duba ya ga sana'an da zaka iya ɗauki jari da ya isa a yi wannan sana'an, kuma ka riƙa samun abin da zaka riƙa hidiman gidanka da ƴan da nauyin da yake, ka sauke nauyin da yake wuyanka da shi, sai ya ɗauki wannan irin jarin ya baka. To wannan mai ƙaunar ka ne. Ina fata an fahimta. Sai malam ya ce wasmul quddus, sai sunan Allah na al-quddus kenan, tsarkakekke. Yuta'allamu min ma'rifati ma'anihi khuluqu taharatil qalbi. Malam ya ce a cikin sanin ma'anan wannan suna na al-quddus, bawa yake koyan hali irin na tsarkin zuci, tsarkake zuciya. Ka san zuciya an ta riga ta lalace, ta zama ta yi dauɗa, to ɗan adam babu baya da wani sauran wani amfani. Wa khuluqu taharatil lisan, da kuma hali irin na tsarkin harshe. Domin wayannan abubuwa guda biyu ai su ne mutum. Kai ba komai ba ne in dai biyun nan suka lalace. Kuma kai ne kai, kuma kai ne ka kai a ambace ka idan biyun nan suka yi kyau. Zuciyarka ta zamo tsarkakekkiya, sannan kuma harshenka ya zamo tsarkakekke. Ina fata an fahimta. Da aka samu tsarkin ne saboda a zuciyarka ka tsarkake Allah jalla wa ala daga dukkanin wata sifa ta aibu da kuma tarayya, yi masa tarayya da wani. Zuciyarka ta tsarkaka daga wannan, to kaga zuciya ta samu tsarki. Samuwanta da haka, to kuma ba za ka riƙa jingina wa mutane su ma miyagun sifofi wanda yake cikinsu akwai tawaya ba.
Hakanan samun tsarkin harshenka da ka samu, ka same shi ne saboda baka sifanta Allah Maɗaukakin sarki da wata sifa wanda akwai tawaya a ciki, baka zamo irin zindiƙan 'yan ɗariƙa ba. Ko wani ɗan iskan yaro da ya yi wata waƙa da ranar na ga Dr. Ibrahim Adam Umar Adam Disina hafizahullahu ta'ala ya yi sharing ɗanta a Facebook. Ko wata ‘yar iskan waƙa, wai lokacin da wai Barhama ya halicci Allah, wai yayi menene, yayi menene, abin da yayi muni. To kaga waɗannan ‘yan iskan sufayen da zindiƙan ‘yan ɗariƙun nan, wannan mugun abubuwa da suke na aibatawa ga Allah da manzansa, ba su yi shi ba har sai da suka rasa tsarkin zuci da tsarkin harshe. Amma yayin da zuciyarsu ta gurɓace, harshensu ya lalace, sai ya zamo Allah ma bai kuɓuta daga aibatawansu ba. Su aibata a zuci, su aibata a harshe, domin sai da zuciyan ta ƙudurta wannan mummunan aibin kafin harshe ya furta ta. Ai harshe yana bayyana abin da yake cikin zuciya ne. Ɓatancin da suke yi ga manzon Allah sallama, ba su yi wannan ba sai da zuciyarsu ta ji cewa manzon Allah ba kowa ba ne a wajensu, kafin sai harshensu ya furta wannan miyagun irin abin da wancan gafilin gafalallen Karmawi yake faɗa. Abin da ke zuciyarsu kenan ita ce wannan. Kar ka raba ɗaya biyu. Ah, wannan yaran da suke wannan waƙe-waƙen da irin su ɗan alti, ɗan alti kowa ne? Eh, mutsiyaci da ya gayyaci muƙabala aka je, wai bai shirya ba. Shi fa ya ce shi Allah ne. Wai ya yi magana da manyansa, Allah ma yana da na gaba da shi? A tun da shi Allah ne, ai ya san da zuwansu. Ko ba shi da na gaba da shi. Amma mutsiyaci da yake dama makareci ne, ai kaga ya kama wani kama kame. Amma wanda suke bin san tunda daƙiƙai ne suka ci gaba da bin sa, ai sai mu tashi mu maka shegen duka. Ka ce mana kai Allah ne, mu bi ka akan wannan, sannan mutane su zo ka ce ba ka san da zuwansu ba. Ta ina ka zama Allah baka san gaibu ba? Wai bai shirya ba. Ai mabi muridan inda a ce suna neman gaskiya ne, tashi za su yi, su za su gyara shi. Wallahi su masa shegen duka, mutsiyaci. To amma ina, sai suka ci gaba da bin su a haka. Eh, in ji Aliyu Na Mangi Zaria ko ya ce ita dai zuciya in ta makance fa ganin ida bai yi fa'ida ba. Zuciyan a makance take. Kaga shi ma Karmawi da yi wannan maganganun, ai ba su kuma sun ce komai a kansa ba. Ka ji wani ɗan ɗariƙan da ya fito ya ƙalubalance shi? Ba za su yi ba, saboda haka ne abin yake a zuciyarsu, haka yake a cikin littattafansu. A ci mutuncin, a ci zarafin Allah Maɗaukakin sarki, a ci mutuncin manzon Allah sallama. Wannan shine asalin aqidan su, addinin sufanci. Ba wani abu bayan wannan a cikin addinin sufanci. Wannan shine addinin su, zindiƙan banza, zindiƙan wofi. Allah ya mana maganin su, ya ci gaba da tona musu asiri. Mutsiyata, Allah ya isa tsakaninmu da ku, wannan irin bakanta mana rai da kuke da waɗannan irin kalmomi. To ana samun tsarkin zuciya da tsarkin harshe idan mutum ya fahimci sunan Allah Al-Quddus kuma ya yi aiki da shi zuciyansa da harshensa. Kenan zai tsarkake Allah a zuci, ya tsarkake shi a harshe, wannan sai ya koyar da shi kuma tsarkake zuciyansa ta fuskan halayensa, ɗabi'unsa zamo tsarkaka, sannan harshensa ya riƙa faɗin kalmomi tsarkaka. Wasmul Jamil, sunan Allah Maɗaukakin sarki na Aljamil, kenan kyakkyawa, ya dullu ala khuluqu jamalil mazhari. Wannan suna yana nuni akan hali irin na kyakkyawan abin da za a gani tare da mutum. Kenan bayyanan mutum ya zamo kyakkyawa. Ina fata an fahimta. Idan har bawa a zuciyansa ya ji cewa Allah Maɗaukakin sarki lallai shi jamilun ne, shi kyakkyawa ne, to wannan abun zai sa ya tabbatar wa Allah Maɗaukakin sarki da sifa ta me? Ta jamala. To shi ma sai ya dawo kuma sai ya yi ƙoƙari ya mai da halayensa da sifofinsa su zamo kyawawa.
Yayin da ya mai da halayensa suka zamo kyawawa, to kaga duk wanda zai kalle shi, zai kalle shi a matsayin menene? A matsayin kyakkyawa. Ba ana nufin kyan halitta ba ne, ana nufin kyau na haƙiƙa. Menene haƙiƙanin kyau? Shine halin mutum. Duk kyanka a sura, in halinka bata da kyau, mummuna kake zama. Ina fata an fahimta. Ya zamo mazhar ɗinka dai ya zamo jamil, saboda maganganunka da halayenka da kaza da kaza ɗinka kyawawa ne, sai ya zamo kowa yana maka kallon me? Kyakkyawa. A yanzu mutum nawa ne kake son su, kake ƙaunar su, kake so ka riƙa ganin su, amma inda auna su za a yi ta fuskan halitta, ai kai ma da ka san munana ne. Su ma za su ce maka, an kace mai wani ka ai wani kyakkyawa ne, ce a wani kawai ka zo ka zage ni. Amma kuma kana son ganin sa, kuma in ka gan shi yana burge ka. Menene yasa kake son ganin sa? Me yake burge ka tare da shi? Kyawawan ɗabi'unsa da halayensa ne yasa har ba a ganin munin halittansa. Ina fata an fahimta. To ka zamo jamilul mazhar, mai kyakkyawan abin kallo, ababen da suke bayyana tare da kai su zamo kyawawa. Kuma duk yadda kai ka fitar da wannan ba za ka iya ba har sai ka gyara ciki. Domin ko kana so ka yi wa mutane balan-balan, to ya ta fashe. In har zuciyar ba ta da kyau, to duk yadda kai ka nuna wa mutane kai mai kyakkyawan hali ne, wallahi sai bar mutane, Allah ya tona asirin ka, mutane ba za su fahimce ka akan haka ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai zuciya ta zamo ta samu jamala kafin wajen ma ya zamo jamilun. Domin ƙarya fure take ba ta ne, ba ta yaya. Wasmul hayyi, sai sunan Allah Maɗaukakin sarki na alhayyu, shine mai kunya. Yu'rafu minhu khuluqul haya, daga nan ake gano hali irin na kunya. Yanzu dan Allah, wanda suka yadda matansu su fito da ɗamamman kaya da mini skirt da vest, rabin nonanta a waje, cinyanta duk a waje, kayanta ba ɗan kwali, tana tafiya, wannan akwai kunya tare da su? Babu kunya tare da su. Kuma a ce wannan addinin na Allah ake yi, ai ka san ƙarya ne. Hakanan wanda su kuma za a fito a sa kaya ɗamammu, wasu suna gaba suna kiɗa, masu saka waƙa suna saka waƙa, ana zabga rawa, ga matasa, ga 'yan mata, ga wasu a dole su kuma dattawa ne, su kuma suna biye da su da carbi, sun gingima rawani. Wallahi ka jingina wannan da sunan addinin musulunci ne, wallahi cin zarafin addinin musulunci. Addinin musulunci addini ne na kunya, addini ne na kunya. Inna Allaha hayyun satirun, ay sitirun, yuhibbul haya'a was sitr. Haka manzo sallama ya faɗi, ya ce Allah madaukakin sarki mai kunya ne kuma mai suturtawa ne, dan haka yana son kunya da suturtawa. Malam, mace ta fito tsirara, ga uwarta, ga ubanta, ga yayunta, tana tafiya tana kada jikinta, tana rawa. Ta bayyana abin da Allah ya suturta mata, ta yi ga rashin kunya. Sannan kuma wa ce wannan abin wai addini. Ba sai an faɗa maka wannan ƙarya ba ne, ba addinin musulunci ba ne wannan, wallahi addinin iskanci ne, tsantsan iskanci. Don haka abin kullum yana canza samfari ko yanzu har akwai wata waƙan ma ya a shirya ‘yan iska, ‘yan shaye-shaye su ne masu sako kiɗa da waƙa, sauran abokansu suna ƙasa ana yi, ana taɓe-taɓe, ana canji. An ɗebo ‘yan mata su ma an gayyato su, an ba su ƙwaya, Ana tafiya ana waƙa har ana wai menene, rungume ni dan barhama. Abin da ake so a cimma kenan dama a yi iskancin. Kuma abin da ya kawo su, a yi shigar da ya kawo su kenan. A yi ta tafiya ana iskanci saboda rashin kunya. To wannan ba sai an baka aya ko hadisi ba, ka san ya ci karo da sunan Allah Maɗaukakin Sarki Alhayyu, ya ci karo da sunan Allah na mai kunya. Manzo Allah sallallahu alaihi kuma ya sake faɗa mana a cikin hadisi, Allah Maɗaukakin Sarki hayyun sittirun yuhibbul haya'a was sitr. Allah mai kunya ne kuma mai sitirtawa ne, da haka yana son kunya kuma yana son sitirtawa. Da haka duk wani hali wanda yake akwai rashin kunya a ciki, to ba sai ka tambaya ba, ya saba wa addinin Musulunci, ba musulunci ba ne. Duk abin da akwai rashin kunya a cikinsa ba musulunci ba ne. Malam ya ce wa asma'ul alim wa allamul ghuyub wa alimul ghaib. Waɗannan sunaye guda uku na al'alimu, mai yawan sani, allamul ghuyub, masanin gaibu, alimul ghaibi, masanin gaibu. Waɗannan duka sunaye ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Yustanbatu minha khuluqut ta'allum, a cikin su ake istinbadi kenan, ake ciro hali irin na neman ilimi. Shi yasa ba yadda za a yi ka ce wai kai musulmi ne kuma na kirki, amma baka da lokacin zuwa neman ilimin addini. A wannan yaudaran kan kake, ƙarya kake. Addinin Musulunci addinin ilimi ne. Addinin Musulunci addinin ilimi ne. Ba yadda za a yi kai musulunci da jahilci, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka zamo daidai da waɗancan ɗin kenan, sufaya da suke addinin da ƙarya, tunda sun san ba za su iya tsayawa su koyi ilimin addinin, su fahimci addinin ba. Da haka sai suka ce wai ilimin ma hawa-hawa ne. Akwai ilimi na kowa da kowa, akwai ilimi ilimin ladunni, a cikinsa ake ɓarna. A nan ne ake samun ilimin da za ka iya daina sallah. A nan ne ake samun ilimin da za ka ci dukiyar mutane ba komai. A nan ne ake samun ilimin ka yi ta zina da 'ya'yan mutane da matansu da tsiyataku dai iri-iri. To ba zai taɓa yiwuwa ka yi addini babu ilimi ba. Wajibin yin inda kai musulmi ne kuma da gaske kake maganan kai musulmi, to dole ka nemi ilimi. Wannan tilas ne. Shi yasa manzon sallama ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Neman ilimi tilas ne akan kowane musulmi, mace da namiji. Duk da akwai ɗaya lafazin da ake karawa ko ala kulli muslimin wa muslimatin. Malaman hadisi sun ce ƙarin kalman wa muslimatin bai inganta ba. Faridatun ala kulli muslimin. Amma dama duk lokacin da aka farlanta wani abu, aka yi umarni da wani abu, ya zo da siga da zamiri na maza, to ya shafi mata. Ana cire mata a ciki ne idan wani dalili na shari'a ya cire su. An-nisa'u shaqa'iqur rijali fil ahkami illa ma khassahu shari'u. Haka malaman usulu suka ce. Mata shaƙiƙan maza ne a cikin hukunci, sai abin da shari'a ta zo ta ce ban da shi. In ta ce a nan mata ga hukuncinsu daban, ga iri kaza, to shikenan. Amma in babu wani nasi da ya zo ya cire mata akan wannan umarnin, to hukuncin ya game da su duka. Shi yasa ko sallah, irin sallar da matan mu da yawa suke ai ba wani, babu inda shari'a ta ce su yi irin wannan sallar. Kaga wai mata za ta yi sallah ta haɗe kafa kamar yar Shi'a. In kaga mutum yana sallah yana matse kafa, ɗan Shi'a ne. Dan haka tsayuwa mata suke a sallah kyam yadda namiji yake tsayuwa a sallah. Ina fata an fahimta. Yadda namiji yake karatun sallah, haka mace take karatun sallah. Inda zai bayyana ta bayyana, inda zai asirta ta asirta. Iyakaci kawai abin da malamai suka yi na bayani shine, idan ya zamo wajen akwai ajanabai, to wani shi tsaban raunin zuciyarsa ta wuce yadda kake tsammani, shi dan yana wasa da zuciyarsa over. Idan ta iya kira'a, wani santin kira'a sai ya samu damuwa. To in akwai maza ajanabai wanda ba muharramanta ba, to sai ta yi ƙasa da muryanta ta jiyar da kanta. Amma in babu su, ta rangada kira'anta tsaf. Shine in ta yi a asarce kuma, to da je ta faɗi dalili ya koya mata sallah a asarce. Manzo Allah dai ba haka ya koyar ba.
Don haka neman ilimi wajibi ne. Kuma yanzu fitintunin da suke faruwan nan ma bai isa musulmi ya gano dole ya tashi ya nemi ilimi ba? Ai dole ka nemi ilimi. A waɗannan da irin iskancin da ake yi da sunan addini, in baka nemi ilimi ba, wallahi kai ma sai ya ta ɗaukan hankalinka, saboda shubuha ne za a yi ta kawowa. In ba ilimin kake koya ba, shubuhan sai ta zuwa tana ɗaukan ka, har sai kaga mutum ya zo yana shakka akan addininsa. Yanzu shubuhan da wancan na Abuja ya kawo, limamin Abuja, akan zakka, wannan kana nufin ƙaramin ɗaukan hankalin mutane za ta yi, inda mutane suke da san banza? Dama zakkan ba da ita ake yi ta daɗi ba, balle yanzu ya zo ya ce ba za ka cire zakka ba sai ka cire komai da komai, duk wani abin da takin da ka saya, da maganin feshi, da kuɗin huɗa, da kuɗin kaza, da kuɗin kaza, sai ka yi lissafin wannan duka ka cire, to abin da ya saura ne da ka masa zakka. Kaga ai shubuha ne wannan ya kawo mutane, tunda dama suna neman mafaka. Da haka mutane dole su tashi su yi ilimi. In ba haka ba, irin waɗannan gurɓatattun maƙiya addinin, maƙiya Allah, masu addinin ƙarya, ba za su daina cutar da al'umma ba, ko ba za su daina ɗiban mabiya ba. To a yi tashi da gaskiya nemi ilimi. Wasmul Hakim yuta'allamu minhu khuluqul hikma. Sunan Allah madaukakin sarki na Al-Hakim, gwani, yuta'allamu minhu khuluqul hikma, a cikin sa ake koyan hali irin na hikima. Kenan kar mutum ya zama lusari, ya zama wawa. Ka zama mai hikima a cikin al'amuranka. Mutum mai hikima baya yin abu da kai. Duk abin da zai yi sai ya zauna ya dubi hanyar da zai bi ya aiwatar da abin bai samu matsala ba. Sannan kuma sai ya dubi ma, to yanzu wannan abin, eh, na ji, yanzu in na bi hanya da kaza da kaza zai yiwu ba tare da na samu damuwa ba. To amma daga ƙarshe kuma menene abin da zan samu, wani fa'ida zan samu a cikinsa? Ko da abu gashi ka ga, eh, gashi akwai hanyar da zaka bi ka aiwatar da shi, ka tsara shi ya gudana, in ba zai jawo maka wani amfani ba, to in ka aiwatar da shi to ka zama wawa, ka zama wawa. Shi yasa akwai abubuwa da yawa da yawa da ga mutanen mu suna yi, har masu ƙoƙari a hidiman sunna, amma ina, da yawa an ka kalle su da ka ga akwai wauta a cikin hidimansu, akwai wauta. Yanzu wanda ya je ya zauna a jikin TV yana kallon series, ake ce mishi ko mene, irin fim ɗin da baya kare wannan season ko, ya je ya zauna yana kallo. Yanzu me ya fa'idan da yake tsammanin zai samu a ƙarshen kallon fim ɗin? Me fim ɗin da ya amfanar zai koya masa? Akwai samun lada a ciki? Akwai koyan wani abu mai amfani a ciki? To ya nuna mai yin wannan shashasha ne, ba hikima a cikin rayuwansa. Wanda ya je zauna yake musun siyasa, shi me abin da me fa'idan da yake samu a wannan? To shashasha ne. Mai kallon ƙwallo, mai kallon ƙwallon yake samar masa? Kuɗi yake samu aka gama kallon ƙwallon? Lada ake samu? Yana koyan wata dabara ne na rayuwa? To shashasha ne. Duk abin da ka san wajen yinsa, aiwatar da shi, ba za ka yi shi ka fita lafiya a ciki ba, kuma a ƙarshe ba zai haifar, ba za jawo maka amfani ba, to sunan wannan abin rashin hikima. Duk abin da aka ce ko babu hikima a ciki, to abin da ake faɗa maka shine wauta, domin kishiyar hikima shine wauta. Ba haka ba ne? A in tana da kishiya ku faɗa mana a Hausa, me ya kishiyar hikima? In aka ce wani mai hikima ne, to me kishiyansa? Wawa. To duk wanda yake yin wani abin da cikinsa zai jawo masa matsala, ko kuma a ƙarshen abin ba zai ja masa amfani ba, kuma sai yake yi, to wawa ne shi. Kaga manzo Allah kullum abin da yake faɗa yake neman tsari da shi kenan: Allah ka tsare ni daga kar in yi wauta, kar amin wauta. To ya gashi mutum shi da kansa ya tsunduma cikin wauta, ya zama cikin wawaye. Kowane abu da haka da ka ɗauko ka auna shi. Shi yasa ai masu cewa idan aka mutu ba za a tashi ba, ai suna jinginawa Allah wauta ne.
Suna nuna babu hikima a cikin aikin Allah ne. Ina fata an fahimta. Abinda suke nunawa kenan. Wanda yake ganin duniyan nan an yi halittan ba wani abu da zai biyo bayanta, ai kamar suna nuna cewa Allah ba shi da hikima ne. Kenan suna jingina wauta ga Allah. Don haka duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi akwai hikima a ciki. Shi yasa da aka ga cikin aiwatar da abin babu matsala, kuma a ƙarshen abin yana dawo da me? Fa'ida. Yana samar da amfani. To haka kai ma a rayuwanka abin da ake buƙata da kai shine duk abin da za ka yi a rayuwa ka kalli abin wajen aiwatar da shi, za a yi a gama babu matsala? Eh, babu matsala, to abin yi ne. To kuma daga ƙarshe in aka gama menene fa'idan da za a samu? Da ya samar maka da wani abu na halal, da ya samar maka da lada, za ka samu ci gaba ta fuska kaza da kaza, wanda ci gaba ne wanda yake abin yabo, a to ka aiwatar. Babu wannan, a to fita sha'anin wannan ka tafi wani abu. Ina fata an fahimta. Wato da yawa fa mun riga mun yi nesa ne fa da halayen musulunci ba. Shi yasa abubuwa da yawa ana faɗa sai mutum ya riƙa ganin abin wasu iri ko ya riƙa jin nauyin su. A ba su da nauyi, a hakan ma takaitawa muke yi. Inda a ce matakin fahimtan ya na al'umma ya wuce haka, to gunduma gunduman maganganun da za a fito da su sun wuce haka. Amma waɗannan yanzu 'yan ƙananun ake fitowa wanda ya zamo daidai da masu sauraro. Allah ya shirya da mu. To musulmi baya yin abin da babu amfani a cikinsa. Yana yin abu ne wanda cikinsa akwai fa'ida, fa'ida kuma abin yabo. Amfanin da za a yi abin yabo a shari'a. Shine sai malam ya ce to wal Qur'anul Karim, shi alqur'ani mai girma, kitabullahi, littafin Allah ne, almunazzalu ala hadhihi al-umma, wanda aka saukar da shi ga wannan al'umma tamu. Kitabu akhlaqin, littafi ne wanda yake koyar da ɗabi'u kyawawa. Faqad ashara ila tahdhibil akhlaqi, haƙiƙa alqur'ani yayi nuni zuwa ga tsaftace halaye fi ma yazidu ala 800 aya, a ayoyi daban-daban har ayoyi sama da 180 a cikin alqur'ani. 800 aya, sama da ayoyi 180 a cikin alqur'ani, duka sun yi magana ne akan saita wa mutane ɗabi'unsu. Yanzu littafin da ya yi magana akan irin wannan abu kuma ya ba da ayoyin da suka kai wannan yawan duka akai, ai ka san ba yadda za a yi ka raba addinin musulunci da me? Da ɗabi'a. Dole addinin musulunci addini ne na karantar da halaye kyawawa, ba yadda za ka yi ka raba su. Duk mutumin da ya zama babu ɗabi'u kyawawa tare da shi, babu addini tare da shi. Yanzu ai kun ga mun yi magana akan amana ko? A sunan Allah me? Alhafizu. Ai kaga manzo Allah ya ce me? La dina liman la amanata lahu. Babu addini ga mutumin da bashi da amana. Duk wanda za a bashi amana ya ci, to ba addinin sa ƙarya yake yi. Duk wanda da ya zo ya tsaya takara mu zaɓe shi, ya je ya ci amanan mu, ya yi ta tara kuɗa dukiyar mu yana ci, ko yana ware waɗansu jama'a daban wanda ba su suka cancanta ba yana fifita su da shi, to maciyin amana ne. Da haka addinin ƙarya yake, bashi da addini. Duk mutumin da za a zo a naɗa ka a ce wani iya mun baka kai ne limamin masallacin nan, ba za ka karantar da mutane addini ba, za ka musu jagoranci na limanci yadda manzon sallama ya karantar ya aiwatar ba, to kai maciyin amana ne, babu addini tare da kai. Duk malamin makarantar da za a ɗebo yara a kawo masa ya karantar da su, ba zai tsaya ya kula da tarbiyyarsu, ya bi hanya mafi sauƙi da ya koya musu karatu su fahimta ba, to shi ma babu addini tare da shi, don maciyin amana ne. Ai kaga shi ma da yawa daga cikin yanzu limamai da yawa ba san aikin limanci ba.
Wala ban san ma me limancin ba, kawai su dai a ba su limanci ne. Wani har ka ga ana kiki kaka da shi sai an bashi, ko bai san limancin ba. Shi dai kawai ya zamo daidai wuce ya ja mutane sallah, ana ce masa liman. Shi abin da yake so kenan, title din yake nema. To ya cika ga sorogo kuwa. Wala ba ruwan Allah da kai liman ne in dai baka limanci mutane da limanci irin yadda musulunci ya karantar ba. Wala ba ruwan Allah da wahalar limancin ka, kai ta fitowa da asuba, ka fito da azahar, ka zo da magariba, ka zo da la'asar, ka zo da isha'i, ka katse hidimominka, ka zo ka yi sallan ka tafi. Wallahi in baka limancin irin limancin da shari'a ta karantar, wala ba ruwan Allah da wannan abu, kana ta aikin banza ne. Wallahi zaka daku yadda ya kamata. Addinin musulunci ana yin shi ne yadda ya tsara shi. Don haka ka ci amanan mabiyanka a bawan Allah. Kamar yadda yanzu har da ka ga liman kuɗi 'yan siyasa da su bashi, ya zo ya tsarkake ɗan siyasa tsaf, ya nuna muku shi mutumin kirki ne. To babu addini tare da shi, maciyin amana ne, kuma wannan kuɗin da ya ci ya ci wa kansa masifa. To haka abubuwan suke a ɓangarori daban-daban daban-daban. A ɗauki amana a baka, ka ɗauki kuɗin ka yi ta juyawa kana samun kuɗi da shi, bayan mutane sun baka ajiya ne. Cin amana ne. A baka ‘ya'ya, ka je ka kwanta kai ta harko a hirman gaban ka, ba abin da ya dame ka da fahimtar da sun san addini ba san addini ba, sun san waye Allah ba su sani ba. To cin amana ne. Kai hatta sana'a, ka koyar da ‘ya'yanka sanin Allah su fahimci addini, ba koyar da su sana'a ba, shi ma cin amana ne. Ga su nan fi cin amanan fa rututu malam ta ko ta ina gashi nan. Mutum ya zo ya same ka ya faɗa maka magana da ta shafe shi, ka je ka faɗa ma wani, cin amana ne. Don haka wajibi ne wato sai mun koma mun nutsu, mun fahimci addinin musulunci a yadda yake, mu fahimce shi a yadda yake don mu samu mu tsira da mutuncinmu. Amma duk yadda mutane suke ganin suke kirari maka kirari, alhali kai ka san abin da kake kai ya saɓawa ɗabi'u na musulunci, to wallahi aikin banza ne. Wannan kirarin da suke maka ba zai maka amfanin komai ba. Tsarkake kan da za su yi, babu abin da zai tsarkaku a wajen Allah. Kana nan tafa da wannan hali naka mummuna, saboda shine haƙiƙanin halinka. Allah madaukakin sarki ya shirya da mu. To wannan shine ya kawo mu ƙarshen al-khasisatul ula, ita ce al-khasisatul rabbani ko abu na farko daga cikin abubuwa guda takwas wanda suke keɓantattu ne ga addinin musulunci, wanda da su ne ake iya gano ƙaryan da aka cusa wa musulunci, da su ne ake gano addinin ƙarya, da su ake gane cewa ashe addinan da ake cewa wai su ma Allah suke bauta, irin su Yahudu da Nasara, ashe ƙarya suke yi. To daga cikin waɗannan ababe guda takwas, yanzu mun kammala da na farko, shine wanda yake rataye da Allah jalla wa ala da kuma sunayensa da sifofinsa. Yanzu mun ji su, waɗannan sunaye na Allah Maɗaukakin sarki da sifofinsa nan duka suna karantar da mu waɗansu halaye ne wanda da su ake bambance musulunci da addinin da ba musulunci ba, da cushen da aka yi wa musulunci. Duk mutumin da kaga akwai cin amana, to ƙarya yake, ba abin da yake kai. In dai in ka dubi abin ka auna akwai cin amana a ciki, to ba saƙon musulunci ba. Duk mutumin da kaga akwai ragwantaka a cikin abin da yake kira zuwa gare shi, ba jarumtaka a ciki, to ba addinin musulunci ba. Addinin musulunci addini ne na jarumtaka. Haka nan duk mutumin da kaga a cikin tsarin abin da yake kira zuwa gare shi akwai tona asirin mutane da bin diddigin su da fallasa, to wannan shi ma ba addinin musulunci ba ne. Addinin musulunci addini ne na rufe sirri na bayin Allah. Idan Allah ya ga daman tona asirin mutum, ba ya ga sha wahalar bibiyansa ba. To abin da kake ba musulunci ba ne, kuma kai sai Allah ya kunyata ka. Allah zai tona asirinka a bainan jama'a, haka manzo sallama ya faɗi. Duk mutumin da yake bibiyan sirrin ƴan uwansa ya gano laifinsu, to Allah zai bi nashi. In Allah ya bi nashi kuma sai ya Tono nashin kuma sai ya kunyatar da shi a inda bayi so ya kunyata. Don haka bibiya na sirrin mutane ba naka ba ne. Sannan kuma duk mutumin da kaga bai iya amfanar da mutane da abin da Allah ya hore masa na amfani ba, to shi ma abin da yake kai ba tsari ba ne irin na musulunci. Addinin musulunci ya karantar da amfanar da al'umma da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya baka na amfani, shine da gaske kana ƙaunar su. Ina fata an gane. In ba haka ba to ƙarya mutum yake, ba ƙaunar su yake ba. Sannan addinin musulunci addini ne da ya karantar da tsarkin mutum, ya tsarkake zuciyarsa, ya tsarkake harshensa. Duk wanda ya zamo zuciyarsa mugun nufi yake kullawa, harshensa ba a tsarkake take ba wajen furucin da yake yi wa bayin Allah, to shi ma wannan abin da yake kai ba na musulunci ba ne. Shi dai yana kan wani abu ne da ya tsara wa kansa, amma addinin musulunci tsarkakekke ne. Da haka 'yan ɗariƙu da sufaye da sauransu zindiƙai ne, ƙarya suke, ba addinin musulunci suke bi ba. Zindiƙanci kawai suke yi, suke yin iskancinsu, amma ba musulunci haka yake ba. Addinin musulunci yana karantar da tsarkin zuciya ne da tsarkin harshe, kuma ana gane musulmi na ƙwarai ne ta hanyar tsarkin zuciya da tsarkin harshe, wanda tsarkin harshen shi ke bayyana tsarkin zuciyar. Shine ya zamo kalmomin da yake faɗi kalmomi ne waɗanda suke tsarkaka, kyawawa. Sannan kuma duk mutumin da kaga halayensa munana ne suke bayyana, babu kyau a cikin abin da ke bayyana daga gare shi, kuma ya ce maka shi abin koyi ne a musulunci, to ƙarya yake yi. Musulunci, mabiyinsa na gaskiya, abin da yake bayyana tare da shi shine abubuwa wanda suke na kyau, na ƙayatarwa. Hakanan duk addinin da kaga yadda ake aiwatar da ayyuka a cikinsa akwai rashin kunya, to ba na Allah ba ne. Don addini ne na wasu 'yan iska, so suka zauna suka tsaro addininsu, sai ka bar su da iskancinsu. Da haka da 'yan addinin rawa, da 'yan addinin kiɗa, da 'yan addinin ɗama kaya, da 'yan addinin rangaji, to waɗannan duk 'yan iska ne, ba musulunci suke yi ba. Addinin musulunci addinin kunya ne da kamala. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sannan duk abin da aka zo da shi aka ce maka addini ne, amma cikinsa baka hango fa'idan da za a samu fa'ida kubutacce a cikinsa ba, to wannan shi ma ba addini ba ne. Addinin musulunci addini ne wanda yake cike da hikima. Duk abin da yake ko hikima ne, to ana samun amfani wajen aiwatar da shi, amfani kuma kubutaccen amfani daga abin da yake saɓon Allah. Lokaci kuma ina ganin yayi, damu da aya nan. Allah ya kai mu mako na gaba, za mu tashi akan al-khasisatu thaniya, ita ce al'alamiyya wa shumul. Abinda muka karanta muka dace da daidai, Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a ciki. Abinda yake na kuskure, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ta'ala muke roƙo ya shiryar da mu zuwa ga mafiya kyawun halaye, domin babu wani mai iya shiryarwa zuwa ga mafiya kyawun halaye sai shi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki kuma ya kare mu daga munanan halaye, domin babu wanda zai iya nisantar da mu daga munanan halaye sai shi subhanahu wa ta'ala. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka kamar yadda ka kyautata halittar mu, Allah madaukakin sarki ka kyautata halayen mu. Ya Allah ta'ala, muna roƙonka yadda ka kyautata halittar mu, Allah ta'ala ka kyautata halayen mu. Allah ka kare mu daga dukkanin wani hali ko ɗabi'a wanda cikinsa akwai ƙasƙanci ko nuna ɓatanci ga addinin musulunci. Allah ta'ala ka sanya mu ya zamo tun daga zuciyarmu har maganganunmu har halayenmu da duk abin da zai bayyana daga gare mu ya zamo sifa ce irin ta addininka wanda kake so kuma ka yarda da ita. Allah ka kare mu daga zamowa jakadun sharri ga addininka na musulunci. Allah ka shirya da shugabanninmu, ka yi riko da hannayensu zuwa ga abin da zai zamo kyautatuwa ga al'umma da suke jagoranta da kuma ƙasar baki ɗaya. Allah ka azurta su da abokan shawari na ƙwarai. Allah maɗaukakin sarki, muna yi wa kanmu jaje akan wannan hali da ƙasar mu take ciki. Ana cewa wai mun shekara 65 da 'yancin kai, amma muna nan a cikin bauta daga mu har shugabanninmu. Shugabanni suna bautawa arnan yammacin duniya, mu kuma talakawa mu suna bautawa shugabanni. Allah ta'ala ka 'yantar da mu daga wannan bauta da mu da su duka. Allah ka 'yantar da ƙasar mu daga wannan arniyan bauta da ake yi wa arna. Allah ta'ala ka dawo da ƙasar mu kan turba wadda yake kyakkyawa, ka azurta jagororinmu akan jarumta wajen Jagorantar ƙasan da kuma kiyaye mata haƙoƙinta a duk inda suka tsaya. Allah ta'ala ka ba mu jarumta mu ma, ya zamo komai girman shugaba da yadda ake ganinsa, ka raba mu da yi masa biyayya akan abin da yake ƙarya ne, cin mutunci ne kuma ƙasƙanci ne zuwa gare mu. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.